Me abubuwa suke rage ɗa namiji? In ka kuskura kai tumbi, akwai matsala. To me yake haifar da tumbi? Suka ce na farko akwai halitta, na biyu kuma akwai jin daɗi da wadata. Domin duk mutumin da zai, akwai mutumin da fa in dare yayi zai zo baki masallacin nan a yanka masa tsire, da a sayi kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Kilishi. A wanda yake da kuɗi fa nake faɗa, wanda zai tafi da shi gida, ba ɗan cirani ba. Shi ɗan cirani shi ma da mu zo nasa. Waɗannan kayan zai tafi da su gida. Bayan sallan isha'i za a kawo masa tuwo ya ci. Bayan ya ci tuwon nan, a gefe akwai ruwa mai sanyi na roba ko kuma asalin soɓo za ta kawo masa. In ya gama ƙarfe 11, in mai kallon Sunna ne yana kallon Sunna TV, in Manara ne yana kallo, in mai Arewa ne yana kallon Arewa. A nan kuma zai ci wannan naman. Naman zai ci shi, ga magin nan an daka shi a ciki, ga yajin nan, haka zai dinga ɗauka yana ci yana hira. Yana gama ci kuma za a ɗauko lemo mai sanyi ko Coke ya sha. Yana sha kuma a wajen zai tule yi bacci. Akwai matsala ko ba matsala? Shi kuma ɗan cirani za a soya masa kwai, a haɗa da Indomie. In yana da wadata a sa tsire, in mai da wadata a sa kifi, a haɗa su waje ɗaya, a kawo biredi a yanka, a sa bota a tsakani, a shafe ciki da waje. Zai zo yana cin wannan yana ci. Sannan shayin za a sa rabin madara, a kawo Ovaltine, a kawo Milo, a kawo Nescafe, a sa siga cokali 6. Ba haka ba ne? Za a gauraya, aka gauraya, yana cin wannan yana gutsuran biredin kuma yana sha ana hira. Sannan kuma ya kunna fim ɗin wayansa yana kallo a gefe. Idan ya gama ci fa a take a lokacin, abin da zai na farko shine Coke da a sawo masa mai sanyi ya sha. In ya sha Coke ɗin nan kuma wani wajen kwanciya zai, wani kuma ba zai kwanta ba, zai ɗan taka ne ya ɗan ci goronsa ya kunna sigari ya tafi ya je ya kwanta. Ta yaya za a ce ba za ka samu matsala ba? Suka ce daga ka'idar da ya kamata ka sama ma kanka lafiya, daga lokacin da shekaru suka fara tafiya, duk wani abu mai zaƙi ka ƙaurace masa. Jiya na yi magana akan energy drink, na ce duk wanda yake shansa zai dinga samun kafansa yana tsami, yana jin nauyi, yana tauna kamar yana ciwo. Hatta lemon kwalban nan ka ƙaurace masa. Hatta biredi wannan da ake faɗa, daqiq al-abyad, Dr. Muzaffar ya ce duk wanda yake cin biredi ya kwanta ba zai taɓa yin lafiya ba. Ya ce duk wanda yake cin biredi ya kwanta, ya ce ba zai taɓa yin lafiya ba. Ya ce domin su Misrawa ne kuma biredi abincinsu ne. Sadaka ka ƙaurace wa biredi. Duk wani abu mai zaƙi ka ƙaurace masa. Abin da ya shafi lemon kwalba a ƙaurace masa. Nama ka ƙaurace wajen nama. Kifi ka ƙaurace ma kifi. Babu laifi ka ci kaza, amma in za ka ci kifin ma ka dinga cinsa lokaci zuwa lokaci, saboda ana jiye maka kitse, ana jiye maka cutan uric. Zai ga shekarunka ba ka yi nisa ba, amma kana tashi da ƙyar, baya na kamawa, ƙafa na kamawa, kana tashi da asuba akan gado za ka je alwala ko bayan gida, kana kaman yaro yana koyon tafiya. In aka yi tsayuwan sallah aka yi minti 15 ana karatu, ka fara motsi kenan. Baka kai wani lokaci ba ka zama balaraban Saudiya kana sallah akan kujera. Wannan aka ce alama ce ta cutan uric acid tana so ta kama ka ko arthritis. Shi yasa aka ce duk wanda ya fara jin kafansa na ciwo, dunduniyansa na damunsa, bayansa na ciwo, kafaɗansa kamar an ɗora masa kaya, zafin jiki, bushewar baki, rashin jin ɗanɗano, ƙaiƙayin ido, aka ce to hatta sha'awarsa ma sai ta ragu. To ita kuma uric in ka ta fara kama ka, kafin likita ya ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, to ka yi ƙoƙari ka hana kanka cin waɗannan abubuwa. Jan nama ka rabu da shi, ka rage cin wake, hanta a rage, ƙoda a rage, lemon kwalba a rage, siga a rage shi, kifi a rage cinsa. Uwa uba kuma aka ce dunkulen magi.
Domin shi daga cikin hatsarurrukan da ake gani akwai wasu cututtukan da yake iya haifarwa saboda monosodium glutamate da yake ciki. Wasu masana suna ganin cewa kamar fa in aka sami irin wannan guda shida, duk magin da ya cika ƙarfi wannan har matarka ta gamsu cewa za ta iya sa shi a cikin abinci ya wakilci gishiri ba sai ta sa gishiri ba, aka ce to yana da hatsari. In kana so ka gane hatsarinsa, sai ka samu guda shida, sai ka samu kwalba na roban ruwa 750 ml, irin ƙaramin roban faro ɗin nan, a zuba wannan guda shidan a ɗaure. Idan ya kwana a girgiza shi, ka nemi wani bunsuru ko akuya ka bashi. In ba Allah ya taimake shi ba, ya daina barbara ko kuma akuyar ta daina ɗaukar ciki. Sannan yawan cin irin waɗannan kayan abinci masu ƙarfi a baki, masu zafin ɗanɗano, yana yawan sa tafiya kana tafiya kana haki. Yawan cin irin waɗannan, ko da magana kake yi da ƙarfi ko ɗanka ya ɓata maka rai, in ka yi magana sai ka ji kana huci kaman an maka, kaman ka yi gudu. Ga yawan ciwon kai wadda ba mai ƙarfi ba, ba mai sauƙi ba. Ga yawan gajiya. Ga mutum yana gama biyan buƙata da iyalinsa sai haki, sai kishin ruwa. To idan kana da wannan, me ya kamata ka yi? Suka ce ka samu ganyen gwanda guda ɗaya da tafannuwa, ka tafasa ka sha shi na sati 2. Duk guban da yake cikinka, in akwai guban yayi yawa, to gudawa za ka fara yi. To wani in ya fara gudawa sai ya dakatar. A kar ka dakatar, ka ci gaba. Domin binciken da suka yi, suka ce ganyen gwanda sinadaran da suke jikinta suna da tasiri. In banda sinadarin da yake cikin ganyen gwanda, Allah ya albarkace shi, wani sinadari ne cikin 'ya'yan itatuwa wanda duk zafin zazzaɓi da mutum yake ciki, in ka dafa ka bashi a yanzu, Allah zai bashi lafiya. To shi sai ka samo ganyen gwanda, sai ka samo tafannuwan. In ka samo tafannuwan, sai ka haɗa su waje ɗaya, sai ka kawo ɗanyen citta, sai ka sa, sai ka dafa. Idan ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai a tace. In aka tace, ka sa shi a flax, ka wuni kana sha. In ka wuni kana sha, abin da ake buƙata shine duk lokacin da ka tsuguna za ka yi fitsari, ka kalli wani irin kalan fitsari kake fitarwa. Duk lokacin da za ka yi bayan gida, ka ji wani irin fita bayan gida yake yi. Amma babu yadda za a yi ka ci abinci mai tauri, ka sha abu mai sanyi, ka ce bayan gidanka ba zai ƙarfi ba. To waɗannan abubuwan sai kun kiyaye. Saboda duk wanda yake so ya samu lafiya, ana idar da sallar magariba ka gama cin abincinka. Duk wani nau'in abinci mai nauyi da zaka ci, ana gama magrib ka ci. Ai mun gani cikin Bulugul Maram, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cin abinci, aka ce idan a abinci ga sallar mene? Sallar menene suke hadisin? Ga abinci ga wani sallah ne? Wani sallah kenan? Aka ce a gabatar da me? A gabatar da mene? Al'asha, abinci. Ashe kun ga cikin shari'a ma abinci ana cin sa ashe kafin a yi mene? A fi a kwanta. Da sallar isha da bacci wanne fi kusa? Sallar isha. Shi sa mutanen ƙauye ba kuɗi suke da shi ba, amma sun fi mu tsarin cin abinci. Dan mutumin ƙauye ba zai taɓa ci maka abinci bai sallar isha'i ba. Kafin yaushe yake cin abinci? Kafin isha.